Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 36. Daga haka ta yi ciki ta bar Nadiya tsaye sai huruwa take kamar za ta fashe. Ta ɗaga murya ta ce, to sai me? Kar ki taɓa min yaran mana. Sai me? To dama ni ina ruwana da wai wata rayuwarki ta sirri. Munafunta ta aka yi nake tambayar ba'asi. Bayan wannan meye a ciki? Ke ma kin yi ciki. Za ki fara yi min dangin ɗagin kai ko? Ni ma ai zan yi cikin sai in ga ta tsiya. Daga haka ita ma ta wuce ta nufi ɓangaren ta sai faɗa take don kuwa ko abin da ya kawo ta ba ta yi ba, domin kuwa ta yi faɗanta cewa Najibar gobe Aida ta zo ɓangaren ta ta yi mata make-up da safe, saboda ta san su sa yi wa junansu, ita kuma ba za ta shiga cikinsu ba don ta kula neman ta suke da masifa, so suke yi su kawo mata raini. Za ta kama kanta ta nuna musu ita ma matar yayansu ce, ba sa'ar yansu ba ce ba. Shine fa ta ga fitowarsa daga hanyar da za ta iya cewa ita tunda ta zo gidan nan ba ta taɓa ganin ya bi hanyar ba, kuma gashi ko da ta gaishe shi ɗan yatsu kawai ya ɗaga mata, bai ce mata komai ba. Shine ta leƙa don ta ga abin da yake faruwa, shine ta ga Najiba a tsaye. Dama tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ta ƙoƙi. Suna abu kamar wasu sabbin aure ko soyayyar samari da 'yan mata. Rashin madafa ne ko neman mafita ne ko kuwa tsabar rashin sanin mahanga ne. A lokacin da Nadiya ta kaɗaice kanta sai ta kiran ƙanwar mahaifiyarta ta labarta mata dukkan abin da yake faruwa tun daga kan jiya har zuwa yau. A matsayin ƙanwar mahaifiyarta na macen da ya dace a ce tana saka ta a hanya mai ɓullewa, sai ta shiga kora mata bayanin da ta saba waɗanda a ganinta ita ma da su ne za ta ci yaƙin wannan zama mai wuyar sha'ani. Ta ce a dake, Nadiya, wai kina nufin cikinta bai zube ba? Nadiya ta ce wallahi anti akwai ciki, kuma abin da yake ƙara baƙanta min rai, wannan salon da suka ɗauko suke nuna min ba sa jituwa bayan ba haka ba ne ba. Uwa uba anti so yake yi ba ta nuna babu ruwanta da 'ya'yan nan. To in ba bata da gaskiya ba, me idan na kare 'ya'yana? Tunda ta tuɓe Aliyu na nuna rashin jin daɗi na take wasu abubuwa. Nadiya kenan. Ina tsoron a lokacin da za ku ba da kai 100% abin da nake nuna muku da wannan matar, kar ya zama lokaci ya gama ƙure muku. Saboda ni na gama ganewa wace ce Najiba Mutallab tun lokacin da kuke ƙawance, balle yanzu da kuka haɗa miji. Anti ta faɗa ran ta ɓace ta ɗora da faɗin, ko a lokacin da kuke zuwa gidan nan ke da ita, a lokacin dan uwanki ya nuna yana santa, ki duba ki ga yadda take wani murmushi irin na tare na shin nan, amma ke a hakan kina rawar jiki kina murna ko magana kika yi irin yadda Najiba ke murmushi ta girgiza kai ɗin nan, ke ce ba kya ganin hakan a matsayin wani abin, amma ita ta gama rena maki wayo. Kin zamo abin saka ta nishaɗi ne, kin zamo irin tana tafe da ke ne kawai don nishaɗinta, ba wai don ta auna hankalinki da nata ba. Tana miki wayo, ke kuwa kina ƙaƙaba dariya da sakin jiki a zuwan ƙawarki ce aminiyarki ce. Nadiya ta ce anti wallahi ba haka ba ne, kin san menene? Ni na san Najiba, kuma ni abin da yake bani mamaki, kin ga kafin auren su bata da maki sama da shi, duk da ɗan uwanta ne, amma yanzu sai in riƙa ganin kamar haushi na take ji. Ba na faɗa miki ranar da ya mana maganar ƙarin auren nan abin da ta ce min ba, bayan ta sani sarai ni ai ba maƙiyarta bace ba. Takaici kam ya gama kama anti, a dakenta ta ce, kin san Allah Nadiya, da a ce ke ɗin nan wata ce can ba jini na ba, da ko magana ba zan kuma maki ba a duniya, saboda irin yadda kike nuna halayyar nan naki kamar renon goro. Nadiya, kullum saka ki a hanya nake, amma tsabar fitina idan kika tashi kika faɗi wata magana sai in rasa toke ina ake saka miki tunanin ki ne. Yanzu kika gama faɗa min cewa har ta ƴaƴanki ta nuna babu ruwansu da su, babu ruwanta da su, amma kuma ina tunasar da ke dama zumuncin ku ke ce ke shan wahala, ke ce a ciki. Kuna tafe ne kamar uban gida da ɗan gidansa. Kin wani tare ni zaki kare ta ko? To ai sai ki ba a canza wa tuwo suna dai. Najiba kishiyar ki ce, baƙin cikin ki take, baƙin cikin ƴaƴan da kika haifa fiye da nata take. Idan da so samu ta yi Aliyu karye rayuwa ma, idan ta ita ne kar ma a kuma jin labarin ki daga ke har ƴaƴanki. In zaki ba da haɗin kai, a yi abin da ya dace ki ba da. Cikin ta babu abin da ba za a iya yi masa ba. A kwantar da shi, a salwantar da shi kamar yadda ta salwantar da Aliyu. A nuna mata ba ita kaɗai ta san hanyar da ake bi a ja kunnen kishiya mara mutunci ba. In kuma kin ga haka, in kuma kin ga ba haka ba, shikenan.
Amma ni gaskiya idan har ba za ki ɗaukar wa kanki matakin da ya dace ba da zama da kishiyar nan taki ba, ki bani lafiya haka nan da maganarta, dan ni kike cusawa baƙin ciki, ke kuma kina zubewa tana taka ki. Nadiya ta jima tana sauraron antinta, kuma har ga Allah gabaki ɗaya gaskiyar maganar take gani zuwa yanzu. Sai dai can ƙasan zuciyarta ta fi ganewa bari da Allah akan ta bi bokaye a lalata cikin Najiba. Ita da kanta ta san Najiba na iya aikata komai banda bin bokaye. Ƙawarta ce ta ƙud da ƙud, tare suke yawon su. A shagonta take wuni, idan sun fito kuma ta kawo ta har gida. Wani lokacin har gidan Abi take kwana. Haka ita ma wani lokacin har gidansu take kwana. Ta sha mayarwa da samarin Najiba amsa kafin auren su. Ta sha riƙe wayar Najiba fin wuni a hannunta. Ta san cewa Najiba na da fitina, tana da faɗa, tana da neman magana, amma bata san Najiba da leƙe-leƙen wajen bokaye ba. Duk da mutum na canjawa, rayuwa na canza ɗan adam. Yau da gobe sai Allah, amma ba ta tunanin a ilimin Najiba za ta yarda ta haɗa Allah da waninsa. Balle a hanyar da ba ta neman lafiya ba ta komai ba. Ita gida tsabar tsoronta ta aikata abu ma ya je ya dawo a kama ta da shi ya fi komai tsaya mata a zuciya. Tana matuƙar tsoron ta aikata abu irin wannan ta shiga uku. Tsananin tsoron ta aikata laifin da mijinta zai kama ta da shi ya fi komai rinjayarta. Ita ba mahaukaciya ba ce ba, ta san wace ce Najiba a duniyar Sultan. Ta san cewa ba lalle ne Najiba ta kasa yafe laifi idan an yi mata ba, amma tana da tabbacin shi ba zai yafe laifin da aka yi wa Najibarsa ba. Lokutan da suke samun ɗan saɓanin da zai rufe Najiba da faɗa ya ba ta gaskiya lokuta huɗu ne. A duk lokutan nan sai ta ƙwammace kiɗa da karatu, domin idan har abin ya taɓa zuciyar Najiba sosai har ta ɗage masa ƙafa na kwana 2. Ita kuwa a lokacin take gane Allah ɗaya ne, domin ƙarara zai nuna halin da duniyarsa take ciki, halin da zuciyarsa take ciki, halin da aka saka shi a ciki. A baibai zai rinƙa nuna cewar ana so a saka rayuwarsa a halin ƙaƙa na kayi. A baibai zai dinga takurawa da takurawarsa har ma ya sa ita ta shiga halin tashin hankali da zulumi. Domin akwai faɗan da suka yi bata kuma ganin fara'ar fuskarsa ba har sai da suka shirya. Saboda a lokacin da Najiba ta kuka sosai ta ce to ita kam ta bari da Allah. Bayan ta yi tafiyarta babu irin faɗan da ita ma bai yi mata ba. Ya sanar da ita cewar kar ta yarda ta ɗauki katsewar da yake yi wa Najiba matsayin makamin da za ta cin mata. Idan har ta yarda ya kawo hankalinsa kacokam a kanta, ya gane cewa tana da wani kamasho na fitinar da ke kunnuwa a tsakaninsu, tabbas idan ya ɓata baya sai ta raina kanta. A ranar ne kuma ya yi tafiyar da suka rasa inda ya je, har sai da suka ga tana shirin saukarsa suka gane cewar sun shirya kansu. Idan ya rufe Najiba da faɗan ta yi mata ba daidai ba, za ka ga Najiban tamkar za ta haukace, domin gabaki ɗaya a fuskarta tashin hankalinta yake bayyana. Haka kuma takan ce a yi haƙuri, sai idan abin ya tabbata sosai sai ta ce ta bar wa Allah. Wannan lamarin ke gigita sa har ma ya gaza riƙe fushinsa lokuta da dama. Ƙwarai yana matuƙar ɗaukan wannan matakin ne don ya nuna yana adalci, yana da damƙar wuyan wacce wuyansa ke hannunta, don ya nuna babu abin da ya isa ta isa ta yi mai. Yana iya yin sa ne don ya sani zama da mace sama da ɗaya ya riga da ya riƙe wuyansa. Wannan dalilin yasa ita ɗin ma take taka tsantsan da duk wani abin da zai ja doguwar magana a tsarin rayuwarsa. Baki ce komai ba, Anti ta faɗa tana duba wayar da shirin yayi yawa. Nadiya ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, idan kun zo bikin gobe insha Allahu ma yi maganar a natse anti, ko ma miye magani. Yaya ɗinkin nawa ya ko gama su anti? Kin san cewa goben nan za su yi ta hawa ne. Ba na so in zama koma baya, kuma yanzu ni kwalliyar ma ban san wa zai min ba. Anti ta ce eh, ai da kansa ma ya kawo ɗinkuna, kuma baki gani ba sun ɗinku sosai. To kwalliya ku da kuke da salon a fada, ko kwalliyar ma ba za a miki ba dan an raina ki. Nadiya ta ce ai anti ban ma yi mata maganar kwalliyar ba, da na je muka yi wannan babu daɗin, kuma na san da wahala in samu Aida in ba ita ta saka ta zo ba, kin san ita ce uwar gidanta ai. Anti ta ja tsaki ta ce shi ya sanya tun farko na so ki samu wata mai kula da ke daban. Yaya ma za a yi ni yo in haɗa abin gyara da kishiyata ma? Idan kina so ma sai in kawo maki mai kwalliya tunda asubahi in kina iya sakawa a buɗe mana hanyar shigowa da wuri. Ta ga ba su kaɗai suka iya kwalliya da kafa ɗauri ba kawai, sai sun fito su ganki ɗas da ke. Nadiya ta yi ɗan murmushi ta ce anti kenan, to shi kenan, bari in tambayo shi idan zai sa a buɗe muku da duku-dukun, kawai ki kawo min mai kwalliyar ta wuni a nan tana kula da ni.
Saboda fa bikin nan sai ka ce haihuwar farko ko kuma cikin ni ko ita wani ne ya haihu. Ina ga har da sarkin Agadas zai sauka gobe. Wa ya san shi da wa zai zo ma. Duk da wannan 'yar tasa yanzu an ce ta zama abar tausayi, amma ni tsoronta nake yi. Wai anti, baki ga ba rashin kunyar da su Ummul Khairi suka yi min? Ai sai na gwada masa ni ba sa'ar su bace ba, sa'ar Najiba ce, saboda ita muke auren miji ɗaya da ita. An ta ce to ko ita ɗin ba sa'ar ta bace ba, akan me zaki wani ce ke sa'ar kishiya ce can da yawarta? Amma ke ai sa'ar mijinki ce tunda shi kike aure. Ni wallahi mamakin da kike bani, ke kawai haka Allah ya yi ki. Allah ya sawwaka, amma gaskiya Nadiya kina da aiki. Kina zaune da makiran mace matsayin kishiya, amma kuma baki iya ruwan da zaki fidda kanki ba. Ki yi aniya kowace banza ta taka ki a gidan da mijinki yake sarki, ke sarauniya. Ki in ba ma dan ina tsaye ba, da Najiban nan ma sai ta ƙwace 'ya'yan nan ma gabaki ɗaya sun zama nata. Huɗubar da suka yi ta yi wa juna da neman mafita kenan kafin Nadiya ta shiga ɗakinta ta canza tufafi, ta saka turare, ta duba wajen su Aliyu. Ta same shi yana ta barci, sannan ta nufi ɓangaren Sultan saboda yadda antinta ta ƙara mata ƙwarin gwiwa ta kuma sa ta je ta sa a buɗe masu ƙofar baya da asubahi don su samu shigowa da wacce za ta yi mata kwalliyar taron sunan bebin da za a yi a washe gari. A lokacin da ta ƙarasa har falonsa na ƙarshe baya nan, hakan ya sa ta shige ɗakinsa na bacci bayan ta yi sallama, sannan ta shiga dubawa ko za ta gansa. A tsaye ta same shi kusan turarukansa ya gama shafawa ne zai kwanta, saboda ya san wunin gobe idan muna cikin masu rai zai zama wuni ne mai ɗauke da hayaniya da kwaramniya da kai kawon jama'a fiye da yadda aka saba. Shi ya sanya zai samu ya bacci ya ɗan huta kafin ya tashi ibadar neman lahira wacce tafi duniya tabbata. Amsa sallamar ta yi yana kai hannunsa ya kunna fitila mai haske sosai da kula ya furta mata, "Amin Aliyu, baki kwanta ba?" Nadiya ta yi murmushi saboda idan ya kiranta da Amin Aliyu nan wani farin ciki take ji a ranta. Ƙarasowa ta ita ce ina ya zauna ta zauna kaɗan tana furta, "A'a Abi Aliyu, a gaba dai." Ya ɗan murmushi yana matsawa kaɗan saboda sun matse wa juna waje. Can ƙasa ƙasa ya ce, "Ta dace a ce kin kwanta. Kin san ai za a yi taro a gidan gobe ko?" Nadiya ta gyaɗa mai kai ta ce, "Eh, yanzu zan kwanta insha Allah. Dama cewa ne zuwa ne na yi wai." Sai kuma ta ɗan yi shiru don ta rasa hanyar bi. Shi ɗin ma shirin ya fara yi a ransa yana ayyana Nadiya akwai neman fitina. Yau ma ai ba ranar girkin ta ba ne ba. Bana son abin da zai rinƙa zamowa cece kuce. Ita kuma tana da son a yi ta tuna mata abu. Nadiya ta gama tunaninta ta ce, "Dama ina so ne a buɗe wasu anti ƙofar baya ta ɓangaren salon ɗin Najiba don su shigo da wuri gobe idan Allah ya nuna mana." Sultan ya ɗan murmushi ya ce, "To ai wannan ɗin ba damuwa ba ne, suna iya zuwa. Masu kula da salon ɗin ma ai kamar ƙarfe 8 tuni an ba su dama sun shigo ko?" Nadiya ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, amma ni so nake yi su ɗin su shigo tun ƙarfe 5:30 haka." Da ɗan mamaki ya ce, "5:30 fa kika ce? To ai ko gama sallah ma ba a yi ba a wasu masallatan. Lafiya dai?" Nadiya ta ɗan sosa ƙeyarta a hankali ta ce, "Lafiya ƙalau. Ina so ne a kawo min wacce za ta man kwalliya da wuri da wurwuri. Ka san idan ba a fara da wuri ba, ba za a gama da wuri ba, ranka ya daɗe." Zuba mata ido ya na 'yan daƙiƙu kafin ya ɗauke kansa, zuciyarsa na neman hautsinewa saboda wasu lokutan idan abin ya haɗe masa da cikin gida kansa zafi yake ɗauka sosai. Balle idan abin ya taɓo masa ƙahon zuciya, direct sai ya ji kamar numfashinsa zai iya tsayawa don tashin hankali da rashin mafitar da ta dace da shi. Me yasa mata suke da fitina ne? Me yasa suke da neman rigima ne? Me yasa suke da riƙo ne? Me yasa suke da son manta alkhairi ne? Me yasa suke da gaggawar fushi da sauran hawa ne? Me yasa suka cika son kansu fiye da waninsu wasu lokutan ne? A tunaninsa, idan har bai manta ba, yawancin lokuta idan akwai taro a family ɗin nan sukan fito ƙarfe 8 saura cikin shigar da suka gama shiryawa. Idan har bai manta ba, yawancin lokuta idan akwai taro a family ɗin nan sukan fito ƙarfe 8 saura cikin shigar da suka gama shiryawa. Wacce ya taɓa tambayar to wai a yaushe ake yin kwalliya da sauransu. A nan ne ya san cewar Najiba na da gaggawar kwalliya, domin ko ta amarya bai wuce ta ɗaukar mata minti 20 ba, balle ta 'yan cin biki. To ko dai wani abin ya faru tsakaninta da Najiban ne? Da kula ya ce, "Wani abu ya faru tsakaninki da Biba ne?" Nadiya ta dube sa sai kuma ta kalli ƙasa. Ta yi haka har sau biyu kafin ta sauke ajiyar zuciya.
Maimakon ta zagaye ta tsaya akan buƙatar ta, don haka take so a yi mata, sai ta ce, ni ban san mene mata da har take nema na da masifa ba. Ka dai ga a gidan nan ni bana neman ta da tashin hankali ko kaɗan, amma ita babu ruwanta, abu kaɗan sai ta nemi ɗaga min hankali, wai har ta iya ce min wai babu ruwanta da yaran nan, ta bar min ‘'ya'yana. Ƙirjinsa sai da ya buga da furucin nan na ƙarshe, ‘'ya'ya duniyar iyaye, ‘'ya'ya ƙarshen zance kenan. Sai dai kuma wacce ake magana ta ce ba za ta kuma duban ‘'ya'yansa ba, ita ce macen ta farko bayan Ammi da yake da yaƙinin yana raye ko ya mutu tana nan domin ‘'ya'yansa. Yana da yaƙinin ko da ‘'ya'ya 100 zai samu da mata 100 za ta zama uwa ɗaya jal ma kowanne, ko don zumunci. Hakan ya sa ya dubi Nadiya da kula ya ce, Nadiya. Nadiya ta dube shi tana amsawa ta ce, a hankali ya ce, za ki iya faɗa min fi sabilillahi me ya haɗa ki da ita? Nadiya ta yi shiru na ɗan lokaci tana ta aunawa a ranta don kar a je ta ɓallo wa kanta ruwa. Sai dai ta gama aunawa ta gane cewar a abin da za ta faɗa gaskiya da gaskiyar kenan, kuma babu abin da ta yi da za ta ɓata masa rai. Sai ta ce, ni kan ban san takamaimai abin da ya faru ba. Abin da na sani shine tun ranar ƙarshe da muka yi zama a ɓangarenta na ƙarshen mako da ta amshi Aliyu, sai ta cire masa shaddar da na saka masa don ka gani na ɗinka masa irin shaddar nan da nake kwasa a nan duk idan an kawo ɗinkunanka. Sai kawai ta tuɓe masa tun kafin ka ganin. Ni kuma na ce mata bana son irin haka nan. Tun daga lokacin na ga yanayinta ya canza. Ƙarshe ma sai ta sa Andiya ta ba mu Abdallah shaddar aka dawo da ita. Ta cire masa kayan da ta saka masa aka mayar ta bani shi da shaddar. To ni tun daga ranar kuma ban kuma ganin ta ɗauke da shi ba. Kuma tun daga ranar ko doguwar magana ban kuma yi da ita ba. To ko yanzu ma fa da na zo falo har na gaishe ka na ganta a kwarido, nake zolayar ta na ce ana wani nuna ana yi maka fushi, ashe ma ba haka ba ne ba. Shine fa ta sake nuna babu ruwana da ita, har da cewa in daina yi mata tambayoyi tunda ba ni na ajiye ta ba. Shi yasa ni kuma ban ma yi mata maganar kwalliyata ba. Kawai dai na ce anti ta kawo min yin kwalliyar. Magana take yana kallon ta har ta dare aya. Ta sake buɗe baki ta ce, kwanaki fa aka ce ta yi ɓari. Babu irin yadda ban yi don gane abin da yake faruwa ba, ashe dai cikin nana. Ni kan ban san me take nufi ba, amma ko menene gaskiya ni babu ruwana, ta yi haka ta ga dama ai. Idanuwansa ya ɗauke daga kanta yana sauke ajiyar zuciya a ɓoye, yana duban ta a tausashe ya ce, tun yaushe hakan ke faruwa a tsakaninku? Ita ma tana hana ki hulɗa da su Muhammad kenan? Nadiya ta girgiza kai ta ce, a'a gaskiya. To su ai ba mu a ganin su in ba zuwa aka yi wajen Ami ba, kuma ita babu ruwanta da wannan. Mamaki ya kama Sultan, a hankali ya ce, to ke me yasa ranki ya ɓaci dan kawai ban ga shigar da kika masa ba? Kin tabbata wannan kaɗai ne ko akwai wani abu? Nadiya ta yi shiru a hankali ta girgiza kai. Sultan ya ɗan murza gaban goshinsa a hankali ya sauke numfashi ya ce, Nadiya, kina nufin saboda wannan ne kika nuna wa mai son ɗanki ta maki shishshigi? Nadiya ta zuba masa idanu. Ya gyara zama saboda doguwar magana da zai yi ya ce, Nadiya, zan lamunci komai banda wannan. Kin ga ko ke ko ita ba zan taɓa yarda wata ta kawo min hanyar da za a samu rarrabewar kan ‘'ya'yana a cikin gidan nan ba. Ina iya haƙura da kowace a cikin ku in haɗe ‘'ya'yana in musu tarbiyya. Nadiya, akan me zaki nemi ki faɗo hanyar da zai sa ta guji duban ‘'ya'yanki bayan ‘'ya'yan ɗan uwanta ne? Ko ba aure a tsakanina da ita, wanda zai ba ta damar zama mamansu saboda tana aure na, tana da ikon zama mamansu saboda jini na ce ita. Gaban Nadiya ya fara faɗuwa saboda yadda ya tsare ta da idanu. A hankali ya girgiza kansa ya sassauta saboda ya fara fahimtar da wahala idan Nadiya akan tunaninta take kuwa, ta yiwu wani na taya ta tunani. Don haka a tausashe ya ce, Nadiya, bana tunanin za ta yi wani abu da zai cutar maki da 'ya'yanki, kin ji? Kar ki yadda ki kawo abin da ran kowa zai ɓaci, domin in har za ki faɗi gaskiya, ita ma ta haifa kuma nata 'ya'yan ba za su taɓa haɗa ta da kowa ba ko? To me ya sanya ke zaki nuna ke kika fi son naki? Idan har kika dubi waɗanda suka ɓata tarbiyya, kin san ba su bata wacce za ta tsani 'ya'yanki dan sun ma 'ya'yan abokiyar dan suna 'ya'yan abokiyar zamanta ba. Bayan wannan, Nadiya, kina ganin yadda suke rayuwa, kusan kowanne da mamansa, ita da 'yan uwanta, amma kin ga yadda kansu yake haɗe ko? Nadiya ta gyaɗa kanta. Sultan ya ce, haka nake son ganin su Muhammad da Abdallah da Aliyu da Sunaila da Ami sun zama. Please.
Kar in sake jin irin wannan daga wajenki, okay? Nadiya ta rasa yaya za ta yi da ya wuce amsawa, har ma ta bashi haƙuri. Yana dubanta yana karantar idan har ta gane abin da yake nufi. Sai dai irin yadda duk hankalinta ke rarrabe yasa ya gane idan ma ta gane ɗin ba duka ba, akwai abin da ke ranta. A tausashe bayan ya riƙo hannayenta yana dubanta ya ce, kina da damar sanyo mai maki gyara, mai yi maki abin ku na mata. Ba dole sai a wajen Biba ba. Dama ke kika zaɓi na wajenta saboda kin ce akwai experience a wajen ko? Nadiya ta gyaɗa kanta, jikinta duk a mace. Ba za ta manta lokacin da antinta ta nuna za su ɗaukar mata abo ne na masu gyara tun daga kan kitso, ƙunshi, gyaran fata da sauransu ba. A lokacin ita da kanta ta yi ta dariya ta ce, tabɗijan, ai in meye za ta yi a salon ɗin Najiba, because a yanzu a Damagaram dai shine number one, wanda sai macen da ta isa da kanta take zuwa. Babu abin da ba sa yi, don idan budget ɗinki ƙarami ne, dama ba wajen da zaki je ba ne ba. Ko don ki yi hotuna na garari kya ziyarci spa ɗin Najiba Mutallab. Dan lokaci lokaci take canza da decoration na komai, har ta wajen hotuna idan an yi make up ba ɗaya ba ne ba, ba biyu ba. Shi ya sanya tun da aka kafa wajen yake cin record har yanzu kuma bai yi baya ba. Dan akwai riƙo da gaskiya da tsayawa tsayin daka wajen ƙwarewa da aiki gamsasshe. Sai yanzu ma take tunanin to wace za ta yi mata kwalliyar a na magaran ne ta ganta zanzan kamar yadda Najiba ko Nadiya suka san kan fuskarta. A tausashe Sultan ya ce, Biba, Biban ki ce fa, Najiba ki ce fa, aminiyarki. Ya ɗan limshe idanuwansa don ya sani ne shi kam shari'a domin ta ya zo duniya. A waje yayi da ƙarfin murya a daka shi yayi da rarrashi ko zai samu yadda yake so da masu mulki, asalin masu mulkin wato mata. Don haka ya ce, bana tunanin akwai wani da zai faɗi halayenta a ƙawayenta sama da ke. Ki yi wa kanki adalci, kishi daban, son zuciya daban. Daga haka ya ɗan janye hannayensa sannan ya miƙe ya ƙarasa wajen durowarsa, ya ciro key ɗin ƙofar wajen dawakai ya dawo ya bata ya furta, idan sun zo a buɗe musu sai a rufe, amma su wuce ƙarfe 7. Daga haka kuma sai ya kashe fitilar mai hasken nan, ya cire rigar da ke jikinsa, ya bar iya dogon wandon mai santsi ya haye gadonsa. Jiki a mace Nadiya ta miƙe ta furta, "Thank you, good night." Bai amsa ba sai idanuwansa da ya lumshe kawai yana hange har ta fice, sannan ya aiki da command ya kashe duk wani abin a kashe kafin ya ƙara sanyin AC ya lumshe idanuwansa.